Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dauriya akan wannan darasin da ya wuce, tunda na yi magana akan misali kamar wannan moto mutum ya haɗa, ko da a garinsa ne ya haɗa, ko da ma wanda ya siya wannan ne zai buƙaci batir. Batir kuma kaga 36 volt za ka haɗa. 36 volt kuma za ka yi amfani da batir na lithium ion irin wannan 18650 kenan. To kaga za ka haɗa batir guda 10 in series, guda 10. To parallel haka kuma shida ma ƙara menene? Ƙara daɗewa ne. Huɗu za ka sa, uku ne, biyar ne, shida ne a gare ka, amma haka sai ka sa guda 10. To akwai wanda suka sa guda 10 da saboda ba a iya samun BMS ɗin batir ɗin nan a garaje, za ka ga za ka yi ta nema ba a samu. To sai ka ga za su bari haka. To kaga wannan asara ne, za ka kashe a batir naka. Idan har ka haɗa guda 10 in series, to za ka nemi BMS mai 10S, 10S, ba irin wannan BMS ɗin ba, ba irin ƙanana ba, a BMS mai 10S. Wannan kaga asali 13S ne ma. Za ka iya haɗa batir in series har guda goma sha nawa? Guda 13. To asali saboda irin wannan na batir ɗin wannan shi ba 18650 ba ne, 27 ne, kuma 3.2 ne volt ɗin. In ya yi full 3.65 ko 3.7. Don haka shi ba a haɗa 3 series nasa sai 4. Idan za ka haɗa 36 volt kuma sai ka haɗa irin wannan guda 12. Saɓanin wannan shi guda 10 ake haɗawa in series, wannan guda 12 ake haɗa. In 48 kake so za ka haɗa wannan 13, wannan kuma in 48 kake so za ka haɗa wannan 14, wannan kuma za ka haɗa guda 13, ko kuma wannan guda 13, wannan ma 13. Amma me bambancin su? Wannan yayi full zai zama 52 volt, wannan yayi full ma har yanzu zai tsaya a 50 volt ne ina ga, ko a 58 da wani abu zuwa 9. To ga BMS nasa, in baka san inda za ka same shi ba, shi ma akwai a wajenmu, sai ka sayi BMS ɗin. Gan shi, wannan BMS ɗin na wannan ne. Kuma daɗin wannan BMS ɗin ba irin normal BMS da ka sani ba, za ka iya ɗaukan wani waya ka bar wani waya. Misali ina son haɗa 6S ne, zan yi amfani da wannan, ko 7 ko 8 ko 9 ko 10 ko 11 ko 12, duk zan yi amfani da wannan. Shi yasa nake kawo wannan. Za ka iya amfani da 24 volt kake so ka haɗa, 36 ne, 48 ne, kawai shi ɗayan ne. Amma wancan BMS ɗin ne kowanne nashi sai ka nema. Yanzu kamar wannan, kun ga 4S ne, dole ba za ka yi amfani da shi ba sai za ka haɗa series guda huɗu, 40 amp zai cire ma. To kun gani, amma wannan fa shi multipurpose ne. To shi ma wanda yake buƙata, ko kuma duk wanda zai siya wannan, inda zai haɗa batir ɗin da irin wannan, to sai a haɗa mar da irin wannan shi ma ya siya. In za ka haɗa batir ɗin irin wannan, to shi ma akwai BMS nasa. Sannan kuma sai wannan BMS ne na wannan. Wani misali ba zai haɗa 36 direct ba, zai haɗa 12 12 guda uku, sai ya sake haɗa su in series. To za ka yi amfani da wannan BMS ɗin. Kar ka yadda ka yi amfani da irin wannan batir ɗin kuma ka zo ka sa irin wannan BMS ɗin. To batir naka na farko ba zai yi full ba, na biyu kuma ya zai yi discharge, ba zai hau ba, ko kuma ya yi full ya zo ya fashe. Saboda wannan full nashi 2.4 ne, wannan kuma 3.7 ne, kaga zai zo ya fashe. Saboda haka ga BMS nashi, shi kuma ₦5,000 ne. Wannan ₦12,000 ne, wannan ₦5,000 ne. Sai kuma shi wannan BMS nashi, kun gani, shi kuma ₦4,000 ne, na lithium 18650 kenan. Wannan kuma na 27 6 700 ko 650, ₦5,000. To in baka samu wannan ba ko baka da dama, wasu suna dabara. Kaga wannan module ɗin TP 40 ana amfani da shi a haɗa guda uku in series, guda uku in series sai a ɗaura 3S, guda huɗu in series sai a ɗaura 4S. Amma matsalan wannan 1 amp ne, kaga discharge nasa ma 1 amp ne, cajin shi ma 1 amp ne, ba zai yi maka full ɗin batir da wuri ba, kuma discharge ba zai cire ma wuta da yawa ba. Don haka in dai za ka yi wannan dabaran, ka yi amfani da wannan 3 amp ne shi. Kun gani, zai ma caji da wuri.
Musamman wanda yake buƙatan caji, 3 amp ne wannan. Wannan ₦1,000 ne, wannan ₦2,000 ne. To sai dai ka yi amfani da wannan. To wannan shine ƙarin bayanin da zan yi. Mai neman BMS shi ma kowanne yake buƙata akwai.